Rahotanni daga garin Mokwa na jihar Neja sun nuna cewa zuwa yanzu an ciro gawarwakin mutane sama da 115 a ambaliyar ruwa. Hukumar Ba da Agajin Gaggawa ta jihar Neja (NISEMA) ta tabbatar da hakan, ta ce har yanzu ba a gama gano waɗanda ibtila'in ya ritsa da su ba. Mazauna Mokwa sun ce ambaliyar ta ritsa da wani babban masallaci da mutane suka fake a ciki, da yawan masu ibada sun rasu. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Tawagar masu aikin ceto da neman rai a wurin da ambaliya ta afku a Mokwa, jihar Neja, ta ce akalla gawarwakin mutane 115 aka gano zuwa yanzu. Rahoto ya nuna cewa ambaliyar ruwan ta tafka ɓarna a ƙaramar hukumar Mokwa, inda ta rushe gidaje tare da ɓarnata dukiyoyi masu ɗimbin yawa. Daraktan Bada Agajin Gaggawa ta jihar Neja (NISEMA), Abdullahi Baba Ara ne ya tabbatar da hakan ga jaridar Leadership ta bakin jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Ibrahim Hussein. Mutane sama da 100 sun rasu a Neja. A cewarsa, saɓanin rahoton da ke yawo a wasu kafafen yaɗa labarai, haƙiƙanin lamarin shi ne an ciro gawarwakin mutane 115 zuwa yanzu, muna ci gaba da bincike. Abdullahi Ara ya ƙara da cewa fiye da gidaje 300 ne suka lalace sakamakon ambaliyar da ta faru a ranar Alhamis a Mokwa, hedkwatar ƙaramar hukumar Mokwa. A baya dai rahotanni sun nuna cewa mutane kusan 20 ne suka rasa rayukansu, yayin da wasu da dama suka ɓata. Ambaliyar ta ritsa da matafiya a Mokwa. Sai dai ya bayyana cewa a yanzu adadin waɗanda aka tabbatar sun mutu bayan ciro gawarwakinsu sun kai 115 daga bayanan da aka tattara zuwa ƙarfe 5 na yammacin ranar Juma'a. Wasu mazauna yankin sun shaidawa jaridar Daily Trust cewa al'umma na cikin zulumi da kaɗuwa, inda wasu iyalai suka rasa dukkan 'yan gidansu. Har ila yau, matafiya da dama da suka tsaya a Mokwa domin yin sallah ko kwana kamar yadda aka saba, ambaliyar ta ritsa da su. Babban masallaci ya rufta kan musulmi a Mokwa. Makarantun yara da wuraren ibada sun nutse cikin ruwa, lamarin da ya ƙara tsananta halin da jama'a ke ciki. Wasu mazauna yankin sun bayyana cewa adadin waɗanda suka mutu na ƙaruwa kowace rana. Wani babban masallaci da mutane suka fake a ciki ya rufta kan musulmi masu ɗimbin yawa. Shaidu sun ce har waɗanda suka hau kan rufin masallacin ba su tsira ba. Duk da cewa ba a gama tantance adadin mutanen da suka mutu ba, an yi imani da dama daga cikinsu ruwa ya wuce da su zuwa kogin Neja ta magudanar ruwa daga kwarin Rabba da Koshaba. Gwamnoni 36 sun yi alhinin ambaliyar Neja. A wani labarin, kun ji cewa gwamnonin jihohi 36 sun nuna damuwa da ambaliyar ruwan da ta ruguza gidaje da laƙume rayuka a jihar Neja. Ƙungiyar Gwamnonin Najeriya (AGF) ta bayyana alhini kan ambaliyar da ta kashe mutane da dama a Mokwa a jihar Neja. Ƙungiyar ta ce tana tare da Gwamna Umaru Bago da al'ummar jihar Neja a wannan lokaci mai cike da ƙunci da baƙin ciki.